Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu girma 'yan jarida da manema labarai, dalilin da yasa na kira ku domin mu tattauna don mu faɗakar da al'ummar jihar Zamfara da 'yan Najeriya baki ɗaya a halin da ake ciki a jihar Zamfara kan matsalolin da suka shafi siyasa da kuma matsalar tsaro a wannan jiha tamu ta jihar Zamfara. Wasu bisa ga doka da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya samu hannu, wadda a Turanci ake ce ma Executive Order 10 2022. Wasu daga cikin mutane da ba su fahimci wannan doka ba da gwamna ya samu hannu sun juya abun daga sama sun dawo da shi ƙasa, sun juye mashi kai ba don komi ba don su cimma wasu manuhohi da wasu burinsu na siyasa. Ita gwamnati ba wasa ba ce, ita gwamnati ba ƙarya ba ce, domin gwamnati ikon Allah ne, kuma Allah shi ka aza duk wanda ya so ga matakin da yake son ya kai shi. So haka gwamna 13 ga watan 10 shekara ta 2022 ya sama doka hannu wadda majalisar zartarwa ta tsaro ta jihar Zamfara, wadda ta ƙunshi kwamishinan 'yan sanda, a darakta na State Security Service, shine 'yan sanda a ɓoye, sannan kuma da manyan sarakunanmu, shine emiyoyi 19 da muke da su, da kuma shugaban civil defense na jihar Zamfara, da shi kai ne gwamna da mataimakin gwamna, da duk wasu waɗanda suke da hannu cikin harkar tsaro, shine custom, DSS, immigration, har da prison service. A wannan majalisar ta tsaro ta jihar Zamfara, wadda shi mai girma gwamna shi a chairman na da shi ka jagorantar ta, suka hito da wannan shawarwarin. Sashe na 5 sakin layi na 2, sashe na 176 sakin layi na 2, sashe na 10 na 315 na kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999, wanda aka yi ma kuskurima, ya ba gwamna dama na ya sama irin wannan executive order hannu. Sannan kundin tsarin mulki na Najeriya, sashe na 14 sakin layi na 2 cikin baka, ya ce kowace, yadda Turanci an ce, the primary responsibility of every government is to provide security and welfare of its people. Aka ce abinda ya yi mahimmanci ga kowace irin gwamnati shine ta samar da tsaro da jin daɗin walwalar al'ummarta. Shine sashe na 14 na kundin tsarin mulki na Najeriya wanda an kai kuskurenima. A bisa ga haka, lokacin da mai girma gwamna, kwamitin tsaro na jihar Zamfara, shine Zamfara State Security Executive Council, suka yi shawarwari. Ba shawara ce ta shi Bello Matawalle ba a matsayin shi na ɗan takarar jam'iyyar APC. A shawara ce ta hukumar zartarwa na tsaro na jihar Zamfara, wadda yake jagoranta a matsayin shi na gwamnan jihar Zamfara, suka aminta da dokoki. Ga su zan karanto maku. Doka ta ɗaya, sunan wannan dokar aka samu hannu Aka ce Restriction of Movement and Banning of All Political Activities Order number 10 2022 and shall come in operation on 13 day of October 2022. Aka ce sunan dokar, dokar da ta hana zarga-zarga da kuma taro na siyasa mai lamba 10 ta shekara ta 2022, aka ce za ta fara aiki 13 ga watan 10 shekara ta 2022. Abinda dokar ta kunsa shine, aka ce na ɗaya, an hana duk wani taro na siyasa a faɗin jihar Zamfara sai in an samu sauƙi wurin harkar tsaro. Sannan doka ta biyu ta ce duk wani taro na siyasa a gidajen 'yan siyasa, ko wace jam'iyya kake, shi ma an jingine shi sai an samu sassauci ga halin da jiha ta shiga na tsaro. Doka ta uku kuma, an ce an rufe hanyoyin Anka, Bukkuyum, Gumi, Ekufoji, Birnin Tudu, Rini, Goron Namaye, Jambako, Faru, Kaya, Boko da Mada. Sannan an rufe hanyar Koloni zuwa Lambar Boko, Bakura zuwa Lambar Damri, Mayanci, Ɗaki Takwas zuwa Gumi, Ɗaki Takwas zuwa Zuru, Kuceri, Bawa Ganga, Wanke, Magami, Ɗan Gulbi zuwa Gusau, Magami, Gusau zuwa Magami, har sai an samu sauƙi ga halin da muke ake ciki a jihar Zamfara na tsaro. Sannan na huɗu, an ce duk wata zarga-zarga wa'annan ƙananan hukumomi da an ka faɗi da hanyoyin duka an rufe su. Kasuwar Ɗan Jibga, Kuncin Kalgo, Bagega, su ma an rufe sai an samu zaman lahiya a wannan garuruwa. Sannan doka ta uku, an umarci duk jami'an tsaro da su kama duk wanda ya karya wannan doka. Sannan kuma kwamitin zartarwa na tsaro na jihar Zamfara ya aminta da naɗa a kafa kotun tafi da gidanka. Duk wanda an ka kama ya karya wannan doka shine za a hukunta shi. Gwamna ya samu wannan doka 13 ga watan 10 shekara ta 2022. Ga wannan doka da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya sa hannu, babu inda ya ce ya hana PDP ko APC ko NRM ko APGA taro. Ya ce duka, duk kowane irin tarurruka na siyasa. Bai faɗi PDP ba ɗai, ko bai ce APC ta yi taro ba. Sannan kundin tsarin mulki na Najeriya shi ya ba shi dama, yana da dama ya yi wagga executive order. Sannan muna sane da irin yadda waɗanda ba su fahimci abubuwan ba suka ta kawo rudani. Shine a NBC, National Broadcasting Commission. NBC ga takardar da suka rubuto na abin da ake ce ma press release, shine sun ba da, me ake ce mashi da Hausa, sanarwa ga manema labarai cewa, zan karanta shi da Turanci sannan in fassara maku shi da Hausa. The National Broadcasting Commission has noted with serious concern illegal action of the Zamfara State government by directing the shutdown of operation of license of the commission in the state on Saturday, October 15, 2022. The NBC has clearly notified the state government of gravity of the illegality and requested it to expeditiously reverse the directives and apologize to the people of the state. We also urge security agencies to ignore the call to restrict staff of the affected station for conducting their legitimate duties. The Commission wish to further emphasize that it will resist any attempt to cause a breach of law and order anywhere through the misuse of broadcast media before and during after 2023 national elections. We call on the industry stakeholders to resist any attempt to truncate the hard-earned democracy gains in Nigeria. Any aggrieved person or institution with a genuine complaint arising from unprofessional conduct or action of any licensed broadcaster in Nigeria is hereby requested to follow the laid down processes enshrined in the Nigeria Broadcasting Code. The Commission will not relent to discharge its mandate according to NBC Act, Cap NI, Law of the Federation of Nigeria, 2004. All broadcast license holders are urged to ensure strict compliance and avoid any action inimical democratic governance and peaceful coexistence in Nigeria. Kindly extend our warmest, highest regard and assurance of Director General and the Board of Management of NBC to all Nigeria. Yours sincerely, Balarabe Shehu Ilela, Director General, NBC. Bisa ga wagga takarda da ita NBC suka rubuta matsayin sanarwa ga manema labarai, abu ne na jawo hankali ga manema labarai da gidajen talabijin na gwamnati da kuma masu zaman kansu na cewa su bi doka da oda kuma su yi abu bisa tsari domin kada su kawo abin da zai kawo kutungwila ga mulkin demokradiyya da an ka jima ana nema a Najeriya ya tabbata, wanda 'yan Najeriya yanzu suna amfana da roman demokradiyya kusan shekara 23. Sun yi kira ga 'yan jarida da su yi aiki ka bisa ga dokar da an ka shata ta NBC Act 20 ta shekara ta 2004. Sannan sun yi kira ga 'yan jarida su yi aikin su bisa doka da oda. Sannan ga takarda sun ƙara kira ga duk wani ko gwamnati ko ƙungiya sun ka ga abu wanda 'yan jarida sun kai wanda bai dace ba, to su yi ƙara ga hukuma domin a dakatar da su, domin an ba kowane lasisin da zai riƙa watsa labarai, kuma su adda dama da alhakin da su rufe su. A bisa ga haka sun yi ma gwamnati adalci, kuma mu wannan shawara da suka ba da mun karɓe ta. A madadin mu da an makusantan gwamna masu ba gwamna shawara ta tsakani da Allah. Amma muna son su jawo hankali su ma gidajen yaɗa labarai, su kuma su bi doka da oda. Idan gwamnatin jiha ta sa doka, to ya kamata su taimaka ma gwamnatin jiha wurin wayan ma da mutane kai kan matsalar, kan dokar da gwamnati ta kafa. Bai yiwuwa gwamnati ta kafa doka, an ce ba a tarukan siyasa. To idan ba suna son jiha ta ci gaba, me yasa ba za su faɗakar da mutane ba illolin yin tarukan? Ballantana su je su su ɗauko labaran su kawo ruɗani. Kenan babu gwamnati. Saboda haka wannan muna kira ga 'yan jarida da manema labarai na gwamnati da wanda ba na gwamnati, masu zaman kansu, su zo a haɗa kai a yi aiki hannu da hannu, ba don komi ba, domin a ceto jiha ga cikin ƙuncin da muke ciki.
Na wannan ta'addanci da 'yan ta'adda suka addabi jihar Zamfara. Wannan doka da gwamna ya sa, ba ya sa ta bane karan kai ne ko don biyan wata buƙata ta siyasa, amma ya danganta ga yadda mutane suka fassara ta. Domin kowa ya sani a hakikanin gaskiya akwai matsaloli da suka taso, musamman ƙasar Bukkuyum da ƙasar Gumi. Wa iyazu billahi, irin masifar da ka faruwa Gumi da Bukkuyum, abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai har ɗan ta'adda, in kana da mata biyu, zai je kwana aure da matarka guda, kai kai kwana da guda, gobe kuna yi kuna canzawa. Wani irin masifa ne? An samu bayanai na sirri wanda ba dole ne gwamna ya hito hili ba ko su jami'an tsaro su hito hili su gaya ma duniya abin da ake ciki. An samu bayanai na sirri, an samu baƙin ɓarayi har da ƙasashen waje da wasu wurare sun yo gayyata ɓarayi 1,200 za su zo su kai farmaki garuruwa da ƙauyuka guda 21. Sannan jami'an tsaro da sojojin sama da na ƙasa da aka yi wannan taro da su, suka ce babu yanda za a yi su yi nasara ga aikin da za su yi sai an hana zirga-zirgar mutane a wannan yankuna da kuka ji an faɗa. Domin in har za a yi taron siyasa, mutane za su zo ko'ina daga ƙananan hukumomi 14. In aka takar da jiragen yaƙi, duk inda sun haka gungun mutane, bama-bamai za su sako masu. To baka ji ba gani ba, an kashe ka, kaga an ɗau an ci alhakinka. To gwamnati ta ce an hana zirga-zirga ƙasar Gumi, ƙasar Bukkuyum, ƙasar Anka, da waɗannan garuruwa da aka faɗa. Amma mutane da ƙauyukan nan, ranar da ita PDP za ta taro, sun zo sun baro ƙauyukan nan, jiragen yaƙi sun taso, ga mutane sun taso, ya za a yi? Kaga za a yi gawawwakin da ba wayanda an ka tai a yaƙa a tai a kashe wayanda ba su a daidai a kashe ba. Dokar zaɓe ta ƙasa ta ba jam'iyyoyin siyasa dama da su yaƙin neman zaɓe. Amma doka ta ƙasa bata, dokar zaɓe bata yi kundin tsarin mulki na Najeriya ƙarfi ba. Idan mai girma gwamna kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba shi dama ya kawo ga doka, to ya za a yi dokar zaɓe ta shahe dokar wanda kundin tsarin mulki na Najeriya ya faɗa? Kaga wannan rashin fahimta abubuwa ne da jahilta su da an kai. Kamar wani ma'aikata da ake ce ma BON, Broadcasting Organization of Nigeria, wanda zan karanta muku da Turanci, sannan in fassara muku wasu ɓangarora nashi da Hausa. Wanda ya sama takardar hannu, za ka kama akwai wata azazza da yakan nuna kama akwai tsakanin shi da gwamnan jihar Zamfara. Domin yadda ya rubuta takardar, abinda ake ce ma press release, gashi. Wanda yadda ya rubuta shi, Dr. Yemi Bamgbose, to ya rubuta ta kamar da fuska ta cin mutunci ko kuma akwai azazza tsakanin shi da gwamna. Shi babban sakataren Broadcasting Organization of Nigeria, BON. Zan karanta muku da Turanci sannan in fassara muku wasu muhimman sashi na abin da ya rubuta manema labarai. Abin da ya rubuta: closure of federal and private media houses by the governor of Zamfara State, executive order, executive power carried too far. Kaga tun daga nan, executive power carried too far. Yani, mulki ne har ya ɗauke shi ya wuce wuri.
Kaga tun nan akwai cin mutunci ciki, kuma da rashin fahimtar dalilin da ya sa an ka samu wannan doka. The Broadcasting Organization of Nigeria, BON, has received a total shock and disbelief the order made by the governor of Zamfara State, Bello Matawalle, to shut down federal and private broadcast media houses in Zamfara State. He hastened to the state that the governor not only lacked the constitutional power to issue such order, the order is also arbitrary and a naked abuse and misuse of executive power. The power to license or to withdraw license of the broadcast media is vested on National Broadcasting Commission, established by the Act of the Parliament. Even at that, the Constitution and the Act does not give any room for arbitrariness in the exercise of power to impose sanction to close of closure of the broadcast media on any agency or any level of government, including federal government, without following the laid down procedure and seeking an order from the court of competent jurisdiction. This position of the law has been upheld by the court law at various times. The closure of federal and private broadcast media by the government is equally as affront against the Electoral Act, which should be curbed immediately before it destroy our national democracy. The governor will only be hiding under the needle by claiming security reasons for illegal shutdown order when the whole world is aware that his primary reason was purely political. BON is calling on the Inspector General of Police to provide adequate security to all the media houses in Zamfara State to protect the station from attack by state-sponsored thugs. We equally call on the INEC to make governor face the consequences of his total disregard for new Electoral Act at Act, where the federal government should deploy police to ensure the opening of the affected station without any further delay. Federal government should call the governor to order as he acted beyond the power conferred on him under this constitution. Idan kuka lura ga bayanan da ya yi, kamar cikin bayanan da ya yi, ya nuna cewa doka ita ta ba 'yan jaridu dama da su aikinsa na jarida. To amma ga bayanan da ya yi, ya jahilci me ake ce ma sashe na 315 wanda ya ba gwamna dama yana iya sa ma executive order hannu. Ya jahilci me ake ce ma sashe na 176 wanda ya ba gwamna dama. Ya jahilci me ake ce ma sashe na 14 na kundin tsarin mulki na Najeriya. Sannan ita kanta dokar zaɓe ta Najeriya ba ta yi kundin tsarin mulki na Najeriya ba ƙarfi ba, domin shi kundin tsarin mulki na Najeriya shi ya ba gwamna dama ya kawo wannan executive order da ya samu hannu. Sannan kundin tsarin mulki na Najeriya ya ce the primary responsibility of every government is to provide security and welfare of the people. To ya ta'allaka, ya zama wajibi ga gwamna da ya tabbatar da cewa an samu ingantaccen tsaro mai ɗorewa a cikin jihar Zamfara. Sannan cikin wannan takardar da ya rubuta, ya ce wai duk duniya ta shaida wai gwamna ya ne domin ya biya wata buƙata tashi ta siyasa. Kaga wannan ya nuna shi yana goyon bayan wani ɓangare. Sannan ya kira ga hukumar 'yan sanda da su je su buɗe wuraren da an kare. Mamadin kamar yadda NUJ suka rubuta cewa da Gamji Radio and Television, da Al'umma TV, da Pride FM, da NTA, wannan gidajen watsa labaran guda huɗu, amma shi ya ce duka. Kaga kenan ya jahilci abin da ka faruwa cikin jihar Zamfara. Me yasa ba a rufe rediyo jihar Zamfara ba?
Me yasa ba a hana Channel Television su aiki ba? Me yasa ba a hana AIT su aiki ba? Me yasa ba a hana Galaxy TV ba? Me yasa ba a hana Bahsan TV ba? Me yasa ba a hana Arise TV ba? Me yasa ba a hana AIT ba? Me yasa ba a hana Daily Trust TV ba? Me yasa ba a hana sauran 'yan jaridu? Ya ce private and federal media houses. Me yasa ba a hana Gold City ba? Shi gaba ɗai ya shi Dr. Yemisi Bamgbose ya ce gaba ɗaya an rufe kafafen watsa labarai na gwamnatin tarayya da na masu zaman kansu. Kaga ya nuna ya jahilci me ke faruwa jihar Zamfara, ko kuma wasu ya kira shi ta waya wayan an maƙiyan jiha suka ce mai ga abin da ka faruwa cikin jiha. Kuma ya ce gwamna wai ya laɓe ga harkar tsaro. Kaga wannan ya jahilci abu. Kowa ya san irin abin da muke fama da shi a jihar Zamfara. Ba jihar Zamfara ba, duk Najeriya, kowane yanki suna fama da nasu matsaloli na tsaro. Amma mu saboda sanin rashin ciwon kai na 'yan siyasa, ana son a zo a siyasantar da matsalar tsaro domin da su da ɗiyansu da iyalansu babu wanda in bala'i ya taso zai shahuwa, babu wanda zai sha cikin garin ga. Abun da ɗaya zai shafa wasu daga cikinsu shine a ƙone gidajensu in bala'i ya taso. Amma yau duk wani wanda ka tuwa ya hawa drum na siyasa ya zagi wani ko wata maganar banza, in ka bincika ɗanai bai cikin garin Gusau ko bai ƙauyensu, yana Abuja ko yana Ingila ko yana America ko yana Dubai. Sannan wannan interim order da gwamna ya samu hannu ba abu ne wanda an ka ce dindindin ba, an ce suspension. Kuma tsakani da Allah, idan su 'yan jarida za su yi ma gwamnati adalci, sun san da cewa ɗan tsakanin ga lokacin ga an samu nasarori da dama kan matsalar tsaro, an ta kama mutane. Kuma matsalar tsaron jihar Zamfara kashi da 85 tana cikin garin Gusau. Duk informer da masu sauyan uniform na sojoji da masu ɗinka ma bandit uniform da masu so masu bindigogi da masu so masu ammunition da masu sai masu ƙwaya da masu sai masu mai da masu sai masu babura, duka suna cikin garin ga na Gusau. An kama informer nan ba da nisa ba, nan gada Abu Magaji, da mai so masu bindigogi da albarusai. Nan bayan NEPA an kama informer guda huɗu da bandit huɗu. An kama tsohon soja nan bayan NEPA Samaru mai so masu bindigogi da harsasai, ana kashe mutane, kuma ɗan garin Mada ne. Nan wajen stadium an kama telansu, an kama mata, an kama masu kawo masu mai. To jami'an tsaro suka zo ga wannan kwamitin zartarwa na tsaro na jihar Zamfara, suka ce sai in gwamna na son a yi aiki, a tada jirage a yaƙi sama da ƙasa, lalle sai an ɗage. To shi kenan, Dr. Yemisi Bamgbose bai san halin da jihar ga take ciki ba, wai ya ce gwamna ya ne saboda biyan wasu bukatoci nashi na siyasa. Kuma ya yi jam'i, ya ce duk gidajen jaridu da na talabijin da na rediyo na Zamfara duka gwamna ya rufe. Lokacin da aka ce ma an rufe su ne, kowa kunna tashar Pride FM zai ji suna aiki. Lokacin da aka ce an rufe su, kowa kunna tashar Gamji Radio and Television zai suna aiki. Lokacin da aka ce an rufe su, kowa kunna tashar NTA ta jihar Zamfara za su tana aiki. Lokacin da aka ce an rufe su, kowa kunna tashar Al'umma TV zai ga suna aiki. Amma saboda biyan bukatoci na siyasa, na wasu 'yan siyasa, na wasu wanda ba su kishin jihar Zamfara, aka ci gaba da yaɗa wannan abubuwa, musamman ga kafar sada zumunci, social media, ana ta propaganda ga wannan abu. Saboda haka muna kira ga wannan shugaba Executive Secretary Dr. Yemisi Bamgbose, idan zai sake irin wannan takardu, to ya yi su bisa ga doka, bisa tsari, kada ya sa son rai na nuna goyon baya wani ɓangare saboda wasu biyan bukatoci nashi wanda shi ya san su, mu ba mu san su ba. Sannan ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya ita ma ta yi rubuta tata takarda kan batun cewa rufe wayannan gidajen a rediyo da kuma talabishin. Su ma ga nasu bayani. Sun ka rubuta 16 ga wata, Zamfara State reverse embarrassing error. Suka cewa a gyara wannan abun kunya da an kai kuskure a kan shi. To kaga su nasu da dama-dama babu cin fuska, sun ce a gyara wannan abun kunya da an kai kuskure kai ne su gare su. Shi ne ce, "We call on the Zamfara State Security Council, headed by His Excellency Executive Governor, His Excellency Governor Bello Matawalle, to forthwith rescind his decision to shut down some media organizations." In the radio broadcast yesterday, the Commissioner of Information in the state, Ibrahim Dosara, said that the affected media organization, NTA, Gamji, Al-Umma TV, and Pride FM, all based in Gusau, the state capital, have violated their professional ethics. He accused the station of attending and covering political rally organized by PDP, People's Democratic Party, in the state. According to Dosara, the state government had suspended all the political activities in the state for security reasons. As such, journalists are not expected to carry out their professional responsibilities as enshrined in Nigerian Constitution, Chapter 2, Section 22, which states that the press, radio, television, and other mass media shall at all the time be free to uphold fundamental objectives contained in these chapters, chapter of Constitution, Chapter 2 of the Constitution, and uphold responsibility and accountability of the government to the people. For the state government to arbitrarily override the section of Nigerian Constitution and the NBC Code in democracy like ours, which recognize the role of mass media and the freedom of expression to citizens, speak the volume of level of impunity the country had descended into. To a bisa ga wannan takarda da su kansu NUJ suka rubuta, kaga sun yi adalci, sun waɗi gidajen watsa labarai ɗin da aka rufe guda huɗu. Kuma an waɗi cewa an rufe su, amma wa ya je rufe su? Wa ya je? Ko ɗan banga ba a ce an ka ce rufe ku ba su ba. Ko ɗan banga ba a ce ta kawo manajan Radio Pride FM ba, ko Gamji TV, ko Al'umma TV, ko abin nan NTA. Amma 'yan siyasa suka zazafa magana, suka zazafa ta, suka ƙara buɗe wuta, abin ya zama cece-kuce a cikin jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara. Saboda haka wannan bayani da shi NUJ suka rubuto, suka ba manema labarai na Najeriya baki ɗaya, muna na cewa haka, to lalle lalle bayanan da suka rubuto mun aminta, mun yarda da su, amma su sani ita ma ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya da kuma reshen jihar Zamfara su jawo hankalin 'yan jarida na jihar Zamfara da manema labarai da yaɗa labarai su ba gwamnati goyon baya game da shiri na kawo zaman lahiya a jihar Zamfara. Babu wanda ya hana su su je su yi aikinsu kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba su dama. Shi ma gwamna, kundin tsarin mulki na Najeriya, sashe na 14, sakin baka na biyu, ya ba shi dama da ya kare dukiyoyi al'ummar shi, al'ummar da yake wa mulki. Sannan kundin tsarin mulki na Najeriya ya ce the executive power of the governor of the state in In general, the executive power of a state government, Constitution of the Federal Republic of Nigeria vested executive power of the state in the hand of the governor and is charged with the responsibility to enact laws alongside the responsibility of appointing state executives, regulating the laws and judicial officers to subject the approval of the and the subject of the approval of National Assembly. Aka ce doka ta ba gwamna dama na ya dokoki na wanda za su umarni al'umma, sannan ita kotu ta taimaka mai wurin aiwatar da waɗannan dokoki, da kuma a House of Assembly, shine majalisar dokoki na jiha. Saboda haka kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba gwamna dama da yawa kan yadda zai tabbatar da an tabbatar da doka da oda a cikin jihar. Saboda haka ba maganar siyasa ba ce. Duk wanda ka siyasantar da a matsalar tsaro a jihar Zamfara, Allah ya sa ya gane kuma Allah ya shirya shi. In bai da rabon shiryuwa ko bai da rabon ganewa, Allah ya haɗa shi da bandit, shi ma sai ya gani. Domin wannan mutane da ya gani wayanda annan cikin birni, domin abubuwan ba su shahe su ba ne. Idan mutum an taɓa ɗauke mata ta yi, ɗan ta'adda 10 suka zo suka yi mata fyaɗe, ko aka ɗauke ɗanai aka kashe shi, ko aka ce sai ya biya kuɗin fansa, ko aka ɗauke ma'aihi ne ko ma'aihiya ta, ko aka ƙone gida ne, ko aka ƙone mashi wata dukiya, wallahi zai goyi bayan gwamna a yaƙi da wa'yan ga 'yan ta'adda ka sarika. Garuruwan da an ka ƙona, Allah ɗaya san adadinsu. Gidajen da an ka kashe, Allah ɗaya san adadinsu. Mutanen da aka kashe, Allah ɗaya san adadinsu. Mutanen da an ka maida marayu, an ka talauta, Allah ɗaya san adadinsu a jihar Zamfara. To meye ne ribat mutum ya zo ya siyasantar da matsalar tsaro a jihar Zamfara ko a Najeriya domin ya biya wata buƙata ta siyasa? Sai aka zo babu zaman lahiyan, wa za ka mulka? In aka zo aka ce ba zaman lahiya, ina za ka je yaƙin neman zaɓe? Iyakar gudun da ka tsaya cikin garin Gusau. Yau idan ba a samu zaman lahiya ba, ko shi gwamna da a gwamna yana takara a ƙarshen jam'iyyar APC, yana iya shiga ƙasar Gwashi, ko kuwa yana iya zuwa Nasarawa, ko kuwa yana iya zuwa Adabka, ko kuwa yana iya zuwa Zugu ko Kyaram ko Yashi. Shi kai na ɗan takarar na PDP mai neman gwamna ko mai neman sanata ko mai neman rep ko mai neman House Assembly, wa yake iya shiga wa'annan garuruwa? Wa yake iya zuwa Faru ko Kaya ko Sububu ko Hwakai ko Kware ko Kurya ko Mada ko Wanke ko Ajja ko Gusami wajen kamfen? Wa yake iya zuwa Mayasa ko Kwashaba ko Shamashalle? Wannan magana ta gaskiya ce. Ko kowa ke iya zuwa Ɗan Jibga ko Kuncin Kalgo ko Magami ko Rijiya? Nan Rijiya ga ta nan kusa-kusa. Wa ke iya zuwa kamfen can ko Jangeme? Saboda haka mun yarda da kundin tsarin mulki na Najeriya, dokar zaɓe wadda majalisar dokoki, majalisar wakilai ta ƙasa ta samu hannu ta shekara ta 2022, sashe na 94 sakin baka na 1 ya ce, "For the purpose of this act, the period for campaigning in the public by every political party shall commence 150 days before polling day and end 24 hours prior to that day." Ya ce doka ta zaɓe ta ba duka jam'iyyoyin siyasa Dama su zo su yaƙin neman zaɓe kwana 150 kamin zaɓe. Kwana 150 na zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar dokoki wakilai na ƙasa da majalisar dattawa na ƙasa shine 28 ga watan Satumba shekara ta 2022. Shi kuma zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na ƙasa ya faɗa 12 ga watan Oktoba shekara ta 2022. To wannan damar da anka ba da ta yaƙin neman zaɓe sai daidai da satin da su 'yan jam'iyyar PDP suka zo za su ansu wasu da suka yi wanka daga jam'iyyar APC da wasu jam'iyyoyi zuwa PDP. Lokacin kuma an riga an samu ita kuma wagga doka hannu. Sai suka ce ba uban da ya isa ya hana a yi taro. Su kuma 'yan jarida laihinsu a nan, suna sane da wagga doka da anka sa hannu. Idan suna son a zanna lahiya, ko an kira su su ce to gaskiya bisa ga ƙa'idar aikinmu babu wanda ya isa hana mu je mu yi wanga aiki, amma ga doka wadda gwamnatin jiha ta anka sa ma hannu, majalisar zartarwa ta tsaro ta jihar Zamfara, ga abin da anka ce, ga abin da anka ce. Su matsalolin tsaro abu ne na sirri. Idan sun ka hito, wasu maƙiya ɗin za su je ko informer su jagula abu. Ga bayanai na anka samu na sirri, an ga mashina guda 60 a wani ƙauye ake ce ma Mutunan gehen Mada, ɗauke da 'yan Boko Haram. Wajejen Kuncin Kalgo, Ɗan Jibga, mun haye, an ga wajejen Keta, an ga 'yan ISWAP da Ansar da bandit suna tare suna abin nan. An samu bayanai na sirri za a kawo hari a cikin garin Gusau. Za a tare hanyar Cari, za a tare hanyar Shinkafi, za a tare hanyar Sokoto, za a tare hanyar Ɗan Sadau. Wasu bandit za su zo ƙasa, wasu za su zo da babura a kawo farmaki cikin garin Gusau. Shin taron siyasa adda muhimmanci ko ko a tsare lahiyar mutane da rayuwar mutane da dukiyar al'umma, wane ya muhimmanci? Magana ce ta gaskiya fi sabilillahi. In shi gwamna ya yi ne ya siyasantar da abu, to wannan tsakani da Allah. Amma abin da ya hito zahiri rubuce ba baɗini ba, shi ya kamata a yi ma ɗan adam adalci a kan shi, kuma a yi mashi hukunci a kan shi. Wagga doka gwamna ya sa mata hannu. In za ka yi mashi hukunci ko za ka yi magana, to ka yi magana kan dokar ga, ba abin da Yemisi Bamgbose ya ce gwamna ya yi ne don biyan buƙata ta siyasa. Wannan ya yi ne ra'ayin kanshi domin ya ci zarafin Zamfarawa da kuma gwamnan jihar Zamfara, amma yana bai da sane da abubuwan da ke faruwa cikin wannan jiha. Dan ya ce gaba ɗaya duka kahohin yaɗa labarai na jihar Zamfara da masu zaman kansu da gwamnatin tarayya an rufe su, wanda ƙarya ne. Saboda haka, sannan kuma abin nan, dokar zaɓe ta faɗi yanda su kansu 'yan jarida za su yi aikinsu. Shine dokar zaɓe ta sashe na, sannan kaga sashe na 95 ya ce candidate and his or her party shall campaign for election in accordance with such rules as may be determined by the commission. State apparatus, including media, shall not be employed to the advantage or disadvantage of any political party or candidate at any election. Media time shall be allocated equally among the political parties or candidate at similar hour of the day. At any public electronic media, equal airtime shall be allotted to all political parties or candidates during prime times At the similar hour each day, subject to the payment of the appropriate fee. At any public print media, equal coverage and visibility shall be allotted to all political parties. A person who contravenes subsection 3, 4 commit an offense and is liable to conviction in the case of public media to the fine of 2 million naira in the first instance and 5 million for subsequent conviction. Principal officer shall and other officer of the media houses to the fine of 1 million or imprisonment for 6 month term. Su kansu 'yan jarida an yi bayanin yadda za su aikinsu. Idan ba su yi ba, aka ce za su biya. Idan suka yi abin da ba bisa adalci ba, su ba yi ma kowa sauran jam'iyyoyi adalci ba, za a ci su tarar miliyan 2. In sun ka ƙara yin wani laifi, za a ci su tarar miliyan 5. Sannan in su kuma shugabannin su, kamar manajojin shugabannin kafafen yada labarai, za a ci su tarar miliyan 1 ko kuma gidan yari wata 6. Saboda haka abinda suka je suka yi covering lokacin da PDP ta yi taro daidai yake, amma kuma sun yi fatali da dokar da jihar Zamfara ta kafa. So haka ya kamata yanzu gwamnati ta dawo ta yi masu hukunci daidai da abin da sun laihin da sun kai. Kamar yadda na yi maku bayani a ɗazu, duk abin da gwamna ya yi, ya yi daidai bisa ka'ida. Domin a yadda na gaya muku, security and welfare of people shall be primary purpose of every responsible government. Kowace irin gwamnati ce, kowace irin gwamnati, soja ko ta farar hula, to abin da ya wajaba da shi ne kare dukiyar al'umma da walwalan jama'a. So haka in abu ya zo, ina kira ga al'ummar na jihar Zamfara da a riƙa yi ma gwamna adalci, a yi ma gwamnati adalci. Wannan shine bayani na kira ku yi maku domin mutane su gane cewa na ɗai, kahohin yaɗa labarai guda huɗu ne kawai an ka ce a rufe, kuma dokar da aka bada a rufe su, sun ci gaba da aikinsu a bisa su ma suna ganin ba su karya dokoki na NBC ba da na Broadcasting Organization of Nigeria, amma sun karya doka mai lamba ta 10 wadda gwamnatin jihar Zamfara ta samu hannu. Ina kira ga gidajen 'yan jarida na jihar Zamfara da su ba mu haɗin kai a yi zaɓe lahiya a gama lafiya, su ba mu haɗin kai domin a ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci da duk wasu masu miyagun laifuka a wannan jihar Zamfara. Kuma muna ƙara kira ga 'yan jarida da al'ummar jihar Zamfara a ci gaba da gwamnati da gwamnati fatan alheri domin a samu kyakkyawan shugabanci, sannan a ci gaba da samun tsaro mai ɗorewa a cikin wannan jihar Zamfara. Ina ƙara kira ga matasanmu su kiyaye, su ji tsoron Allah a bisa shari'a Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kira gare mu da cewa mu yi ma Allah ɗa'a, mu yi mashi ɗa'a, mu yi ma shugabanni ɗa'a. Ci duk wanda bai yi ma shugaba ɗa'a ba, bai mashi biyayya ba, bai yi ma Allah bai yi mashi ɗa'a ba. Duk wanda bai yi ma annabi ɗa'a ba ko bai yi ma biyayya ga annabi ba, bai yi ma Allah ɗa'a ba kuma bai yi ma Allah biyayya ba, saboda halaka za ta tabbata a kan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga hadisai ingantattu ya nuna cewa mu yi ma shugabanni biyayya, ko da azzalumai ne, kai ko da to ya zama wajibi da kai mashi biyayya, shi kuma shugaba ya yi ma mabiyan shi adalci. Saboda haka muna ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara a ci gaba da yi ma gwamnati kyakkyawan zato, a kiyayi yaɗa jita-jita musamman ga wannan kafa ta sada zumunta. Ba don komi ba, matsalolin tsaro sun yi katutu ba jihar Zamfara ba, Arewa maso gabas suna fama da matsaloli na tsaro. Arewa maso yamma suna fama da wannan matsaloli. Arewa kuma ta tsakiya suna fama da wannan matsaloli. Ƙasashen kudu, kudu maso gabas, kudu maso yamma, kudu ta kudu, ta kudu shine South South, su ma suna fama da matsalolin garkuwa da mutane, 'yan ƙungiyar asiri, fashi da makami, tsafe-tsafe da fyaɗe da fasa bututun man fetur. Saboda haka ko'ina akwai matsalolin da suka addabi wannan yanki, amma matsaloli na tsaro a duk faɗin arewa za ka isko shugabannin siyasa, babu bambancin siyasa, sun zo sun haɗa kansu domin a ceto yankinsu kan matsalolin tsaro. Amma Zamfara ita 'yar baya, mutane 'yan siyasa suna siyasantar da matsalar tsaro domin biyan bukatocinsu na siyasa. A jihar Katsina, kusan jihar Katsina ma sun yi mu matsaloli. Wani ɗan PDP ka taɓa jin ya zo ya yi magana ko mai abin nan, mai kayan marmari NNPP wanda ka ji yana sukar Gwamna Aminu Bello Masari kan matsalar tsaro? Duka sun haɗa kawunansu suna yaƙan wannan matsala. Bakinsu guda, uwarsu guda, ubansu guda kan yaƙi da matsalar tsaro a jihar Katsina. Sokoto, inda su ma suna da adawa tsakaninsu, in an ka zo matsalar tsaro, wa ka ji yana irin abubuwan da ake Zamfara? Har malamai aka ɗauka haya suna maganganu mara kai kan matsalolin tsaro jihar Zamfara. Waye ji 'yan PDP Yobe ko Borno suka zo suna maganganu suna suka gwamnati kan matsalar tsaro in ba jihar Zamfara ba? Ya zama wajibi mu zo mu haɗa kanmu, mu ci gaba da addu'a, Allah ya taimake mu, mu sha ƙarfin wannan matsala. Ina kira ga 'yan siyasa da 'yan PDP da APC da shi kai ne mai girma gwamnan jihar Zamfara, mu zo mu samu lokaci mu haɗa kai domin a zo a kawo ƙarshen wannan matsala. Ina kuma ƙara kira ga su kansu 'yan PDP su sani ba mu da wata jiha wadda ta kai jihar Zamfara. Ba mu da gari wanda ya kai garuruwanmu da kuma ƙananan hukumominmu. Idan muka zo ba mu ba gwamnati shiri goyon baya ba kan yaƙi da 'yan ta'addanci, kan biyan buƙatocinmu na siyasa, da ƙarshe za a zo a yi da na sani, da ƙarshe za a zo a yi ba tulu ba ruwan daɗi. Wa iyazu billahi, Allah tsare mu, kuma Allah ya taimake mu. Allah sa wanga zaɓe lahiya a wanye lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.